BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Supermarket ɗinmu.
Al-Rahuz Data, zaɓin kowa.
Jama'a ku taho harkar data nan ne matsaya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Idan har muka yi haƙuri muka bar wannan abin ya tafi a haka, to babu wani haƙurin da zai dawo da Karima cikin hayyacinta. Saboda Karima, na san kina matuƙar son Umar Hashim. Don haka ba za mu bar abin haka ba, dole ne mu ƙwata miki 'yancinki. Saboda akwai rashin imani a ciki. Wannan yaudara ce zalla. Don haka dole mu kwata miki 'yancinki.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin.
Na ji duk abin da ya faru. Amma kin tabbata ba ki rage min komai ba a cikin abin da kika faɗa min?
Ban ƙara maka komai ba, kuma ban rage maka komai ba.
In dai ko haka ne, ina mai tabbatar miki da cewa ki fara ƙirga kwanakin fitarki daga cikin wannan gidan daga yanzu, domin kwana 3 kacal aka bani domin na fitar da ke. Ni kuma na yi alkawari akan cewar cikin kwana 2 zan fitar da ke daga cikin wannan gida.
Na yarda da maganganunka, domin na ga ƙarfin nasara a cikin idanunka da kuma kalamanka da kuma ƙarfin ikon mutanen da suka turo ka gurina.
Yanzu kin ɓata lokacinki a banza kenan?
Kin yi ɗawainiyar soyayyarsa a banza kenan? Kin yi faɗa, kin yi zagi da mutane a banza kenan?
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai
Daga shigansa gidan Matawalle har ya ɓata rayuwarki. Amma wannan ɗa bai mana halacci ba. Bai mana halacci ba. A mai tausayi da jin ƙai na ɗauke shi. Ban taɓa zata zai yi haka ba. Amma me yasa yaron nan zai mana haka? Me yasa yaron nan zai mana haka?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi so.
Ka zo ne ka dakatar da auren Jibrin da Karima masoyinta na gaskiya? Ko kuma ka zo aurenta ne a matsayinka na masoyinta na ƙarya?
Na zo ne in dakatar da aurenta da Jibrin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ikon Allah. Allah da girma yake. Ta tabbata kini da gaske. Umar Hashim ɗan gidan Matawalle ne. Taɓeja. Wani abin kunya, ina zan kai shi?
Ina tabbatar maka kayi kaɗan ka hana aurenta da Jibrin, don wallahi baka isa ba.
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi ina son Karima kuma zan aure ta. Amma ina buƙatar abu ɗaya daga gare ku.
Me kake buƙata daga gare ni ko kuma iyayena?
A wajenki da ma iyayen naki nake da buƙata.
Me kake buƙata?
Hajiya, ku yi haƙuri. Wallahi ina son Karima kuma zan aure ta. Amma abin da nake buƙata a gare ku shine ina so dan Allah in fara auren Hajiya Nafisa saboda in cika umarnin mahaifina, sannan sai in aure ta.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima, Karima.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Idan idon ɗanki ya rufe akan yi wa mahaifinsa biyayya, to na san ke idonki bai rufe ba akan masifa da bala'in da yake so ya jawo kansa.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kin taɓa ganin wanda Allah ya zama gatansa ya faɗa masifa?
Kowa ma ya Allah ne gatan shi. Amma duk mutumin da ya auri matar da ba ta son shi, to duk abin da aka masa shi ya jawo ko?
Duk abin da zaki ba za ki bani tsoro ba. Domin na san duk irin shirin ƙulle-ƙulle da kuka aikata masa a ma'aikata. Hakan bai baku nasara ba? Sai yanzu zan ji wani abu a raina?
Wannan taurin kan naki da ƙaryar tawakkalin zai jawo miki ki asarar rayuwar ɗanki. Rayuwar ma'aikata daban, rayuwar aure ma daban. Muddin Umar Hashim bai janye ƙudurin aurena ba, kuma bai gaya wa Matawalla baya ƙaunata ba.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya In ba so za a yi ba.
Wallahi, ni ce ajalin ɗanki.
Allah na roƙe ka, idan har auren Hajiya Nafisa da Zaki ba alkhairi ba ne ba, ya Allah kada ka bari Nafisa ta rabu da Zaki don mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zainab, kin ga abin da ke faruwa ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi idan ban auri Umar Hashim ba, ba zan iya rayuwa ba. Mutuwa zan yi.
Don Allah kar ki faɗi haka. Don Allah ki yi haƙuri. Ba na son in ganki a cikin wannan kina kuka haka. Ki mai da wannan abin ya zama ƙaddara. Kin san kowa da irin ƙaddararsa a rayuwa. Don Allah don Annabi ki kwantar da hankalinki. Insha Allah, in dai Umar Hashim rabanki ne, insha Allah zai aure ki.
Ba zan iya haƙura da Umar Hashim ba. Kin san ina son shi.
Na sani ba za ki iya haƙura da shi ba. Amma za mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu rabonki ne Umar Hashim.
Allah ya sa.
Amin. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Yau.
Na san kana cikin kunci da baƙin ciki a cikin zuciyarka. Amma
Momi, don Allah ku taimaka idan na auri Hajiya Nafisa, kuma nan auri Karima mana.
Da mahaifinka zai yadda Zaki, da na ji daɗi domin na san za ka samu nutsuwa.
To Momi, ki ƙare masa magana mana. Saboda na tabbatar idan ki har kin amince, ta yiwu shi ma ƙila ya amince.
Ni ba ni da matsala, domin duk abin da zai saka farin ciki, ni ma shi nake so.
Zan yi matuƙar farin ciki da hakan. Don Allah Momi, ki ƙare masa magana.
Insha Allahu zan ƙara yi masa magana.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman duniya, muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji ya ma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer Daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam. Sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar, kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi, mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allah a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
Wallahi Alhaji, in ba mu yi da gaske ba, sai Umar Hashim da shi da iyayensa sai sun kashe mana ya.
Tabbas wannan shine manufarsu. In ba haka ba, me na bibiyar rayuwarmu?
Wallahi Alhaji, ya kamata ka ɗauki kwakwaran mataki.
Wannan dole sai ne musu iyaka.
Haba. Abin ya isa haka.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka kuma? Na ce me ya kawo ka? Kaga, fita ka ba mu wuri.
Dan Allah Abba, kai haƙuri. Ka bani na kula da Karima. Wallahi ina son ta.
Kaga, dakata. In ba so kake nemi ka abin da baka taba tsammata ba, ka fita da ce baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, dan Allah ki sa baki.
Da ke zaki ce ya jira ne? Kaga, fita na ce ma. Ka fita mana na ce!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri ɗan gaske.
Ba haƙuri nake buƙata ba a yanzu. Saboda ka san bamu da isasshen lokaci. Ka yi maganar ka kai tsaye, me yake faruwa?
Ina da wata magana da nake so mu yi da kai.
Ina jin ka.
Akwai wata harka a hannuna wacce za mu samu kuɗi. Idan har muka yi ta ka bani haɗin kai, to da ni da kai duka mun tsallake.
But ka san ni bana son kwana-kwana a dukkan lamurana. Na fi son ko menene idan zan yi shi, a yi shi kai tsaye. Menene? Wace irin harka ce?
Akwai wasu takardu a hannuna. Na wasu filaye ne guda uku, kuma filayen masu daraja ne. So za mu iya sayar da su kai tsaye domin filayen duk takardun da suke hannuna na gaske ne.
Filin na wane ne? Naka ne ko kuma na wani ne?
Na tsohuwar budurwata ce, wacce mijinta ne ya bata. A halin yanzu ita kuma tana gidan yari. So so nake kawai na sai da filayen. Ni ma in ya so kawai na tsallaka na bar ƙasar.
Ka tabbata abin da kake gaya mana gaskiya ne?
Ya za a yi maka ƙarya? Gaskiya nake faɗa maka. Don so nake kawai ni ma a yi wannan harkar na samu na fita da fitata kawai. Kana cikin harkar nan ko baka ciki?
Ina ciki mana. Amma abu guda ɗaya. Ina so na fara ganin takaddun in tabbatar da cewar na gaske ne kafin na fara dillancinsa.
An gama.
Muna ƙoƙari mu ceto rayuwar ya zo da wasu kalamansa masu daɗi na cuta. Ni na san da bana nan da kin bashi ya shiga kenan.
Wane mutum Alhaji? Wallahi ko da baka nan, wallahi bai isa ya shiga nan ba. Ni ma ya abin ya ishe ni.
Mutumin banza, mutumin wofi. Mun ban da Allah sa Allah ya arzuta mu da wani yaron Jibrin mai hankali, yaro mai nutsuwa.
Da yanzu ba mu san da za mu sa kanmu ba.
Allah dai ya tsagaita abu. Wallahi da ya kassara mana ya.
Dakata Umar Hashim. Me ya kawo ka asibitin nan? Idan ka sake ka ci gaba da bibiyar matar da zan aura, wallahi zan ɗauki mataki kuma mafi muni a kanka.
Tun da nake ban taɓa ganin mutum mara imani da basira irin ka ba. Ka rasa yadda za ka yi da ni a ma'aikata shine ka biyo ni duniya aure na?
Ko a ma'aikata ƙyale ka na yi, shi ma kuma saboda wani dalili guda ɗaya. Amma a nan baka isa ba wallahi, saboda nan rayuwa ta ce da kuma soyayya.
Ƙarya kake Jibrin, ƙarya kake yi. Ba don Allah kake son ta ba, yaudarar ta kake yi.
To idan ba san Karima nake tsakani da Allah ba, wani irin so nake mata? Irin san da kake mata? Irin san da kake mata wanda kai wa ka ci amanarta, ka gama ɓata mata lokaci kuma ka tafi can zaka je ka auri wata. Shine yanzu saboda ƙin Allah da rashin adalci sai ka zagayo kake bibiyan iyayenta. Kana nuna musu kai na Allah ne zaka aure ta ko? Saboda kana so ka kashe ta.
Irin san da nake wa Karima ko sauro ba na so in ga ya raɓe ta. Irin san da nake ma Karima ko mutuwa ba na so in ga ta raɓe ta. Ka iya bakinka.
Dakata! A ma'aikata kake da ikon sawa ko hanawa, amma ban da nan wallahi. Bari in gaya maka wani abu, bari ganin ka zama ɗan Matawalle. Ko ɗaya hakan baya bani tsoro ko ya girgiza ni akan abin da nake son aikatawa. Wallahi, wallahi Umar Hashim, ina maka gargaɗi kuma na ƙarshe. Matuƙar zaka ci gaba da bibiyar Karima, yarinyar da iyayenta suka mallaka min ita a matsayin matar da zan aura, wallahi sai ka gane shayi ruwa ne. Iyakar iyawa shine ka kore ni daga ma'aikatar Matawalle. Ni kuma wannan baya gabana, saboda zan samu cikar burina da kuma cikar ƙudurina, zan samu Karima a matsayin matata kuma farin cikina.
Jibrin kenan. Na san ka ba tun yanzu ba. Na san waye kai. Na san duk irin abubuwan da za ka yi aikatawa. Amma da sannu iyayen Karima za su gane waye kai.
Sha sha sha.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, In Allah ya yarda, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba.
Ah, ma Jibrin.
Eh, ina wuni mu?
Lafiya lau.
Na gajiya, ya mai jikin kuma?
A jiki da sauƙi.
Allah ba ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, bismillah ka shiga daga ciki.
Tana nan?
Eh, tana nan, shiga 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 shiga.
Na gode. Salamu alaikum.
Ɗa mai hankali, ladabi da biyayya.
Ki duba da ladabi da biya ya zo ya tsuguna ya gaida mutane.
Eh, ba kamar wancan ba, yawan taho tserere taga taga sai ka ce wani mashayi.
Eh, haba.
Ba ladabi ba komai a tsaye ƙerere.
Ai Allah ne ya kiyaye mu ban ba wannan ɗan iskan ba ya je cuta mana da ya.
Hmm.
Ai ran da ya zo ɗin nan wallahi kaɗai rage da na kai masa duka.
Mun gode ma. Kai dai bari Alhaji.
Amma alhamdulillah Allah ya taimake mu ya ba mu nagari.
Sai godiya. Sai godiya Ubangiji. Allah mun gode ma.
Sai dai mu gode Allah kawai.
Allah mun gode maka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Rewa ya dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ka tabbatar da waɗannan takardun na gaske ne? Ni fa ka san abin da bana so fa. Kar ka jangwalo min abin da zaka zo ka sauya min suna.
Shi yasa na ce ma mu je in kai ka ga filayen da idanunka domin ka tabbatar da cewa ba ƙarya nake maka.
Ina da gaskiya da nake gaya maka haka, ka gane ne? Amma ba matsala. Mu tashi mu je mu gani.
Ba ka yarda da ni ba?
Na yadda da kai.
Ka san ba zan cuce ka ba ko?
Na san da haka.
Mu je ka ga filayen da idonka.
Ta lafiya? Na ganki kin shigo kina huci, ko kin zo kira maman ku gargaɗin da na mata ne?
Na zo ne in miki mummunan kashedi, Nafisa. Duk rashin kunyarki, ki tsaya akan iya Umar. Kar ki sake ki tsallake kan mahaifiyata, don wallahi tallahi idan kika tsallake kanta, wallahi sai na keta ki.
Ake daga ganin zubin wuta, kin san ba wurin wasa ba ne ba. Ke daga ganin zubi na, kin san ba a yi ni kuma ba a halicce ni domin Umar Hashim ba. Gargaɗin da na masa, tunda shi bai ji ba, shi yasa sai na kai gargaɗin wajen mamanku, domin ta tseratar da shi daga uƙuba da azabar da zai shiga tawa. Ke ma saƙo ne. Wuce. Za ki iya tafiya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islam.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. E, duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
Sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh.
Na gode.
Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Duk wani abu da kike aikatawa a gidan nan zan kawo ƙarshen shi kamar yadda na kawo ƙarshen makircin Hajiya Sara, haka zalika zan kawo naki.
Na miki kala da Hajiya Sara? Ni Hajiya Nafisa ce. Ba ke ba. Ba mahaifiyarki ba. Duk wanda yake cikin gidan nan bai isa ya fita daga cikin ukubar izzata ba. Duk wanda ya bi hanyata, wallahi ni katafila ce, sai na bi ta kansa, na mutsike shi kowai. Na gaya miki, ki gaya mata, saƙo ne wannan ma na baki. Fita mun a ɗaki. Shikenan kawai? Na ɗauka akwai wani sauran bayani. Sai haushi.
Allah sarki Karima. Allah baki lafiya. Na kuma gode wa Allah da ya tabbatar da cewa ni ne zaɓin da iyayenki suka miki. Amma ina so ki san wani abu. Iyayenki fa aiwatarwa kawai suka yi. Dan Allah ya riga da ya zaɓe ni a matsayin ni ne wanda zan zama mijinki. Sai ki gode wa Allah da Allah ya amsa addu'arki ya zaɓa miki miji na gari kamar yadda kike buƙata. Karima, yaya haka? Wannan hawayen da kike zubarwa ai bai kamata ki mu asarar sa yanzu ba. Da kin bari sai ranar da aka ɗaura mana aure ni da ke, aka kawo ki gidana a matsayin matata. Kin ga a lokacin idan kina zubar da hawayen, zan tabbatar cewa kina zubar da hawaye ne saboda baƙin cikin samuna da kika yi. Ni kuma a wannan lokacin ina farin cikin samun ki da na yi a matsayin matata. Kin ji ko Karimata?
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko. Shi ne idan ya hana ka ba mai baka. Dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah. Mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila Duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'annan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.